Da hikimar Allah da ya kasa mutane zuwa ga wasu sun yadda, wasu ba su yadda ba. Walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar. Saboda haka wannan shine jarabawa da Allah ta'ala yi. Wasu Allah ya sa suka yi imani, wasu ba su yi imani ba. Domin a jarabci waɗannan a ga za su tsaya akan imaninsu har su mutu, su kuma ɗanci a jarabce su a ga za su bar abin. Wato biyu ne, wanda ya faɗo cikin kafirai an jarabce shi da ya canza kafirci na ya koma musulunci. Wanda ya faɗo cikin musulmi shi kuma an jarabce shi da ya zauna a musuluncin kai ya fita. Shi kai ba a so ka canza, shi ko ana so ya canza ya dawo musulunci. Kamar yadda ba a so musulmi ya ridda, haka kuma ake son kafiri ya musulunta. Kamar yadda ba a son kafiri ya dage akan kafircinsa sai ya mutu akai, haka ake so shi ko musulmi ya dage akan musuluncinsa shi ba sai ya mutu akai. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Akwai wata tattaunawa da ta gudana a wata ƙarya da aka yi, wani sarki shi ba ma guje ne. Mun san kalmar ba ma guje shine mai bautawa dodanni. Shi bai ma yarda da annabawan ba gaba ɗaya, bai ma yarda da addini ba gaba ɗaya, kawai sharholiyarsa yake yana bautawa duwatsu da bishiyoyi da macizai da kunami da kadoji, irin waɗannan su ake kira maguzawa ko sa wani a gaba. Su ko masu addini su ne masu littafi, kamar Yahudu da ake jingina su da Attaura ta Annabi Musa, kamar Nasara da ake jingina su ga Injila ta Annabi wato Isa. Mu musulmi zuwa ga Alƙur'ani na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan sarki a ƙasarsa akwai waɗannan addinan guda uku bayan nasa na maguzanci. Sai mafarki aka ce masa ka shiga addinin gaskiya. Iya abin da ya gani kenan a mafarki. Da haka sai gane dai wato dai nasan ba gaskiya ba ne. To amma kuma ga waɗannan suna jingina kansu ga Annabi Isa, waɗannan suna jingina kansu ga Annabi Musa, mu muna jingina kanmu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. Shi ko bai san ta wace hanya zai tace wanne ne na gaskiya ba. Sai sa aka gayyato masa malamai daga ɓangaren Yahudu, aka gayyato malamai daga ɓangaren Nasara, aka gayyato malamai daga ɓangaren Musulmi. Yace mafarki yayi, sai aka ce masa ya watsar da addininsa ya bi addinin gaskiya. To yana so ya tambaye su wai waye na gaskiya a cikin ukun nan? Kaga kowa zai ce nasa. Saboda haka sai musulmin, babban malam musulmin sai zurum ya ɗaga hannu, ya ce shi zai ba da amsa. Sai ya ce ya kai wannan sarki, wannan shi a addininsa an ka shiga to akwai imani da Annabi Musa da imani da Attaura. To mu ma addininmu ba za a karɓe ka musulmi ba sai ka yarda da Annabi Musa, ka yarda da Attaura. In ma ba ka yarda da su ba, ba za ka shigo musulunci ba. Shi kuma wannan addininsa akwai Annabi Isa da Injila. To mu ma addininmu akwai imani da Annabi Isa da imani da Injila da imani da Maryam. In ma ba ka yi imani da su ba to ba za ka zauna a musulunci ba. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. To mu a nama addinin akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani, amma a wannan babu, a wannan babu. So in ka shigo namu ya zama 3 in 1, ka haɗa uku. So in an je lahira, wanda ya bi Annabi Isa bi na gaskiya, ya bi Injila bi na gaskiya zai tsira. Mu ma musulmi za mu tsira, domin ma mun yadda da Attaura, mun yadda da Injila littafin Allah ne, mun yadda da Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne. Idan kuma ka shiga can za ka tsira ne saboda ka bi wato Annabi Musa da Attaura. To a musulunci mu ma in ka shiga wannan ɗin ba za ka yadda zama a musulunci ba sai ka yadda da Annabi Musa, ka yadda da Attaura. To amma idan za a yi hisabi ne kuma akan imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani, to waɗannan guda biyun duk sun faɗi. Za ka yi ce kuma ka tambaye su in haka ne ko ba haka ba ne. Suka ce haka ne. Mu namu ya haɗa uku. Ba za ka yi musulunci ba sai ka yarda da dukkan annabawa. Ba za ka yi musulunci ba sai ka yarda da dukkan manzanni. Ba za ka yi imani sai ka yarda da dukkan littattafai. Da haka matsala ba tamu bace, tasu ce. Shi sa wani ya yi tambaya wa wani babban malami da ya je ƙasar Turai wa'azi. Yace ina da tambayoyi. Tambaya ta farko, me yasa kuke ba mace Gado ɗaya ku ba namiji biyu? Ai equal ake, equality mene ake kiransa? Gender equality. Ana son a daidai wa daida ne, a raba daidai. To ku kuma gashi kuna ba wa namiji biyu, ku ba mace ɗaya. Ba na amsa. Na biyu, me yasa kuka yadda ku auri ‘ya'yanmu a addininku, mu kuma ba ku yadda mu auri ‘ya'yanku ba? Wannan ai ba balance. Kamata ya yadda za ka je gidan ahlul kitab ka auro yarsa, shi ma ahlul kitab in ya zo gidanka ka bashi yarka. Ce to me yasa ba ku haka? To in kai ne ya ci amsa za ka bayar? Sai ce abu ne mai sauƙi. Ice ba za ka gane musulunci ya yi wa mace adalci da ya ce a bata ɗaya ba sai ka haɗa da nafaka, sai ka haɗa da sadaki, sai ka ɗauka da ɗaukan nauyinta. Shi musulunci ga baki ɗaya nauyin mace yana kan namiji kaf, da cinta, da shanta, da suturarta, da maganinta, da iliminta, da walwalarta, kai hadda ba ta kariya ma. Kai in aka kashe kama kana kare ta, kai shahada. Wannan ko yana kan babanta idan tana ƙarama, yana kan mijinta idan ta yi aure, yana kan 'ya'yanta idan sun tsufa. So da haka Allah bai batta a tozarci a hali uku ba. To idan namiji ya karɓi biyu, mace ta karɓi ɗaya, in an zo aure ya ake yi? Wa ke ba da sadaki? Namiji. Wa ke yin lefe? Namiji. Wa ke siyan gida ko ya kama gida? Namiji. Wa ke biyan kuɗin wuta da kuɗin ruwa? Namiji. Wa ke siyo ragon suna? In an je asibiti bil ɗin wa ake kawowa? In masu wuta sun kawo bil ɗin wa suke turowa? Masu ruwa wa suke kawo bil ɗin? Na'am? In an je makaranta wa ake kawo kuɗin makarantar? In sallah ta zo wa ake jira ya ɗinki? Idan tukunya an ɗora ta akan sanwa wa ake jira ka shinkafa da za a zuba a ciki? Wa ake jira ya yoce fa ne? To saboda haka sai aka ce a bashi biyu. Ita mace tana ci da kanta in tana da uba? Tana ci da kanta in tana da miji? Tana ci da kanta in ta tsufa tana da 'ya'ya? Nauyin ci da ita, da sha da ita, da mata tufafi, da kayan kwalliyarta, da kayan tsaftarta, da securitinta, da iliminta, da lafiyarta, da tsaronta yana kan wa in tana ƙarama?
Babanta.
Yana kan wa in ta yi aure?
Mijinta.
Yana kan wa in ta tsufa? To ɗayan na me? Me za ta yi da ɗayan?
Kayan kwalliya.
Ice saboda haka da Allah ya ba mu biyun, sai kuma ya ɗoro mana nauyin da ya cinye biyun gaba ɗaya. Ice to amma ku a ƙasarku ai abin da kuke kamar da su ma matan za su yadda, misali a gwada a ce to shikenan yanzu an zo gado a baki ɗaya a ba namiji ɗaya, ko a baki biyu a bashi biyu, amma wannan watan ke za ki biya kuɗin haya, wata na gaba shi zai biya, ke za a kawo school fees na wannan watan, shi kuma biya na gaba, ke za ki siyo magani wannan watan, shi kuma ya siyo na gaba, ke za ki kai makaranta wannan ranar, shi kuma ya kai gobe. Wacce za ta, wa za ta yadda da wannan? Za ta yadda da wannan ba. So da haka Allah ta'ala ya haɗa nafaka, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. To kaji inda Allah ya kawo. Sannan ice abu na biyu, shi gadan nan ai ko kowane mataki da Allah ya raba mace tana samu. Akwai 1/8 tumuni mace tana samu. Akwai 1/6 sudusi mace tana samu. Akwai 1/4 rubu'i mace tana samu. Akwai 1/3 thulusi mace tana samu. Akwai 2 bisa uku thulusani mace tana samu. Akwai rabi nisfi mace tana samu. Akwai duka ma a wata matsalan tana samu bil ta'asib wa bil rad wa bil fard. Za ta iya cinye dukiya gaba ɗaya. Kun ga ashe kenan wato a kowane kaso sai da Allah ya saka wato ainihin mata kuma ya ɗora wa maza nauyinsu. To daga nan ya fahimci cewa lalle musulunci da za a koma tsarinsa, wato da mata sun samu gata fiye da yadda ake zato. Sannan ya ce to auren fa da ba kwa ba mu, Yace eh, abin da yasa ba ma ba ku aure, ni musulmi na yadda da Alqur'ani, na yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na yadda da Annabi Isa, na yadda da Injila, na yadda da Zabura, na yadda da Annabi Dawud, na yadda da Attaura, na yadda da Annabi To shi ma ya zo ya faɗa haka sai mu bashi 'yanmu.
Musa. Ba zai yi ba.
Na? Shi ma ya zo ya ce ya yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne, ya yarda da Alƙur'ani, sai mu bashi matanmu. Saboda mun san ta je gidansa ba za ta ji an zagi Annabi ba, ba ta ji an zagi a Alƙur'ani ba. Kamar yadda muka auro yarka ta zo gidanmu ba za ta ji an zagi Annabi Isa ba. Duk musulmin da ya zagi Annabi Isa ya fita musulunci. Duk musulmin da ya zagi a Taura, Injila ko Attaura ko Zabura ko Annabi Dawud ko Annabi Musa ko Annabi Isa, ba shi ba musulunci. Musulunci ba za a karɓe ka ba. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na. Duk mun yarda da manzannin Allah gabaki ɗaya. Tushe ne ma a na imanin mu guda shida: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. To kai ma kana son mu baka yan mu, to kai imani da Annabi Muhammad da Alqur'ani, kamar yadda ni ma na yi imani da Annabi Isa Da Injila, na yi imani da Attaura da Annabi Musa, na yi imani da Annabi Dawud da Zabura, na imani da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da Annabi Ishaqa da dukkan annabawa.
Da Injila.
Shi yasa an ka karyata annabi ɗaya sai Allah ce kazzabat qauma Nuhin al-mursalina, sun karyata manzanni. Saboda karyata ɗaya kamar karyata su ne gaba ɗaya.